Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wata tattaunawa da muke yi da jaruman dambe daga ɓangaren Gurmaɗa, Jamus da kuma ɓangaren Kudu. A yanzu ma haka ma dai ina cikin Gurmaɗan tsundum. Wani ya ce kai, na ce to Gurmaɗan su nake da na yayi ba su nake hangowa. Ya gane kuma akwai arewata wannan suna nan shigowa. Ina da hira da Bahagon 'Yan Sanda, amma yanzu ina tare da Dogon VIO ne da ya shigo sabo sabo a duniyar damben da aka sani yanzu bayan damben gida ya ƙara fasowa. Ya ce ya hango wasu marasa kunya da suka karaɗe duniyar dambe, ba su Maraba, ba su wuri kaza, ba su waje kaza. Dogon Biyawo ya ce ya zo shara ne ya ga waye ba waye ba ya fafata, domin an ga ya fafata da Ɗan Ali har ya ci Ɗan Alin Arewa. To yanzu za mu ji ta bakin shi. Gabatar da masu kallo cikakken sunan, kuma na ga kana ba fa dan ba buga nan kai saki jiki, ni ba dan ba nake ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ka buɗe baki mu kan cewa namiji muke tare da shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Gabatar masu kallo Sunanka?
duniya. Dogon Biyo. Kawoji, eh.
Kai ma dan Kawoji ne?
Kawoji ne, lahiya launa.
To buɗe baki dan Allah, ina so idan ba haka ba, in kuma kana ganin in ka zauna gaban kana faɗuwa ne kai ma?
Lahiya lau nake Ba na tsoron Lahiya launa ina.
Ba ka tsorata? komai. In gaban ka fara fargaba ne yin tashi. Ka ji yadda muke ta fafatawa da inda ka ji ko wannan ba zai zagayo cewa ne yake so, wane yake so. Tukunne yanzu daga fara shigowar ka.
Eh.
Ai baka taɓa shigowa ka fara fitowa kai yaƙi wa gurin ma yaƙin gida kake yi.
Eh.
Ina ka fara durowa da ka tashi?
Abuja daidai.
Ka fara durowa.
Eh.
Kai yaƙi a nan.
Eh.
Wa ka ci a daidai ko ya ci wa bige ka a daidai?
Na ci Shaban ya buge ni. Ni kuma na buge Sarari.
Sarari.
Eh.
A can.
A can.
Na'am.
Daidai.
Na'am.
Eh. Wanda na buge.
Kun yi damba da Dogon Sisko?
Ba mu yi dambe da Dogon Sisko ba.
Ta yanzu ga ka a Marabayanya. Ka ga irin yaƙoƙin da aka yi.
Na gani.
Su waye kake ganin cewa yanzu lokaci yayi ka gane su kuma kana so yanzu ta haɗa ku, mu mai ƙoƙarin cewa muga cewa an yi wannan wasan ko diska ko kawo su? Dogon Biya ya ake ciki?
Alasan.
Ko ya Alasan, Alasan anya Alasan, wai Alasan shi kadai ne dan damba a arewa ne kam?
Ba shi kadai ba ne.
Me yasa Alasan?
Saboda ina jin haushin Alasan sosai oba, saboda ya buge Dogo.
Ɗaya.
Eh, Dogo Mai Takwasara.
Kana ya biya ban kanta ma ya buge bawo Alasan sula kana?
Ya buge bawo da kansila.
A gaban ka akai?
Ba gabana ba ne, yana daidai, amma na ji haushin shi yasa ma na zo Maraba.
Alasan.
Alasan don shi dai shi ya kawo ni Maraba. Lokacin da za ta haɗa mu kawai ya kama jikina, ni a shirye nake.
Amma fa Alasan ne ba na garkuwa bago 'Yan Sanda.
Shi ne.
Wanda duk kaga ya tsinci ci Dogo. Ya ci bagon Alkansila.
Haka ne.
Ɗan kallo ko jama'a za su riƙa ce mun wai waye Dogon BIO? Dogon BIO, ka san wanda kake kira?
Dogon Biyo.
Kana ganin ka shirya yaƙin Alasan?
Lahiya lau nake, in ma yanzu ta kama lahiya lau nake.
A'a, ba ta kama yanzu ba, tun nan ba filin dama ba ne ba. Abin da zan tambaya a nan shine cewa ka kalli yaƙin Alasan yanda yake yaki?
Na gani.
Ka kalli yadda bagon Alkansila yake yaki?
Na gani.
Da ka kalli dan mun gaba ki ɗin ta?
Lahiya lau na gani.
Akwai za ku kuskure a wasan?
A to ai ta wasa kawai dai ta taho na kawai.
Eh.
Buge wanda ya yi ma Bagwal Kansila to wadda bida kawai.
Eh.
Amma shi ma bai sani ko ya buge wannan ba.
Ban gane ba.
Bagwal Kansila ai bai sani ya buge Bagwal Kansila ba.
Ban gane me ture shi wani ture mishi?
Cikin wuta na ko shi ya buge shi cikin wuta na, yana cikin wuta ko shi.
Eh, to dama mana kowanne ai neman abin da yake ai. Ko a taya ne in dai ya buga din kuma dama ko kai ne ai tsayawa kai ne. Kai ne ba wannan kisan dai ba kisan iyawa ba ne ba kenan, tsautsai ne.
Kawai dai abun gana kawai dan ta taho ne, dan bai ta taho ne kawai.
To bari Kafin ka samu Bahagon Alkansila, idan a ce ai kamar ka samu Alasan.
Ne dan bai ta taho ne. Alasan.
Wa kake ganin yake nema kuma ta haɗa ka in ba a samu Alasan ba? Na kai dan buda Dan Aliyu.
Eh. Ni ko da ayi na samu lahiya launa, ba na shakkun kowa, ba na tsoron kowa.
Kana zuwa taro dan ko zuwa tare ka kai?
Ko an tare ni, an tare ina taro, ana tare ni. Don ta kama yana yi. Amma dai ga wanga lokaci da yanzu Alasan ne nake so ga ta haɗo mu.
To amma da Dogon Biyo, ga shawara ko tambaya.
Yayi.
Ganin cewa Sha'aban shine ya fara buge ka da ka fito.
Shaban Eh.
Kuma ga Alasan zai zo gidan nan. Ba ka ganin cewa wasu 'yan kallo za su ce ka tsaya ka fara ɗauko wancan fasa kafin ka je ga wani abu na gaba?
Ko shi na ta an sabon ne. Lokacin da ta haɗa mu to ya kama jiki ne kawai. Ka gane? Kama jiki ne. Shi sabon.
Ba ka je neman fansa ba dama?
A ni ke nema, ai baya nan.
Eh, masa ai amma zai zo, kasan zai zo ajin Ramadan.
Duk lokacin da ya zo in dai yana nan za ta haɗu in Allah yadda nan da shi sabon ba.
Za ka ɗauki wannan fansan?
Wanda mu Allah yadda, Allah yadda zan ɗauki wannan fansan.
Me ya ja hankalinka ka fito ka fara buga dambe a cikin wato ka fara fitowa duniya a fara sanin ka? Me ya ja hankalinka ka baro cikin gurin ma dan ungurmun ka fito fili?
Eh to.
Da yana damben gida ne dai kawai. Sai na ga dai kamar ya kamata dai ina ganin ana bugun wanda yake manya na ne. To abun ya kamata na ce ko ni kuma ya kamata duniya ta sani dai in daina damben gida, kamata yanzu in ga marasa kunyan nan ni ma ta da su.
Kana so ta haɗa ku da su?
Ina son ta haɗa da su.
A can da kake gida ba aka muku yaƙin ne kake ka ci gara ka fito ka yaƙe shi, ka zo ka nemi shi da kanka?
Eh, da gaskiya ina jin haushin autan mamman.
Da?
Autan mamman da.
Da ne?
Eh, da ne.
Me yasa?
Saboda buge yadda ya yi garkocin do, buge wanda ya yi garkocin do, kaga garko ya rama. To lokacin na ji zuciya ta yi sanyi wallahi, amma lokacin ina jin haushi ne over.
Ka taɓa dambe da shi?
Taɓa dambe da shi ba.
Kun taɓa haɗuwa da shi ido da ido?
Ban taɓa haɗuwa, ai mun taɓa haɗuwa da shi.
Amma ba kama shi ba, bai kama ka?
Lokacin baya dambe Kebi, lokacin baya dambe.
A hannu lokacin rashin lafiyar ne?
Eh.
Yanzu kana jin haushin autan mamman?
Na daina gaskiya.
Kana da an wanke muku wannan?
A wanke muna wannan. Yanzu Alasan ne, Alasan kawai, yanzu Alasan. Ba wani waye waye, Alasan ne muke so mu ga mun cimma. Allah yadda kuma da yardan Allah za mu cimma.
Kai kake so ka cin mai ko kana so ko ba
ko ni ko wani ko dogon dogo ga nan. Ba ni ga dogon dogo lahiya launa.
Ko
ko ba gwali kawo ji. Don ta haɗo mu lahiya launa kama jiki ne.
Amma abin zai zama abin mamaki idan za a ce duk yan nan da ke cikin arewa wanda suka yi muku ɓanna, akwai su da yawa waɗanda sun buge muku ɗan wasa, su ci ɗan wasan ku, amma ya zama cewa kusan idan ka akan Alhassan kawai yake. Me yasa? Saboda kawai dogo da ya buga?
Eh, saboda dogo, sannan ya yi ma bagwal kasila kisan taɓan nan rai gaskiya ba.
Ba taɓa muku irin wannan kisan ba kake gani ko an daɗe ba muku ba?
An nan jima ba muna wannan kisan ba gaskiya, an nan jima kaɗan.
Kai a ƙarshen gankin kanka da ka fara damben nan, wani kisa ne kai wannan aka yi ma, ko da kisan gida ne wanda mutane ba su gani, za a iya cewa ba mu a dogon VIO wannan kisan ya ci mai tuwo a ƙwarya, har yanzu shi ma ya fito da wannan fashin ya taho? Wani kisa ne aka yi ma, ko ba taɓa buge kamar a gida?
Gida?
Eh.
Gaskiya an taɓa buge ni, amma ni damben da an kai da na yi gida can ba a taɓa buge ni na ji a raina ɓaci ba.
Saboda yan uwanka ne ke buge ka?
Eh, ban ma ba ma taɓa min waya ga an ka buge ne ga nan ana neman rai ba. Ba taɓa ba gaskiya.
Sai dai a buge ka dafa ka zama.
Eh, ko in faɗin tashi. Ai in ka duba ko kisan da sabon ya yi min lokacin da aka da na tashi, eh, kisa ta kisa ɓoye ta, wato wannan lokacin na tashi lahiya launa na je.
Ka ne fansa lokacin bai baka ba?
Lokacin na nemi fansa da gari ya waye, na nemi fansa ya ƙiya, na nemi fansa ya ƙiya.
Ba ga waɗannan kisoshin, wani kisoshi ne kake ganin an magura maɗa waɗanda suka fi tsaya suka ci muku tuwa ƙwarya, kake ganin cewa baya ga wannan ɗin kuma ƙila wannan maka so an so su, waɗannan kisoshi ne iya bidiyon da ka kalla ko kuma labarin damben da ka ji?
Kamar wace kisa ne?
Kamar irin su shagon Audu Tunga sun faɗi a Sokoto. Garkuci da kwanan ya faɗi a wajen Alƙalin Bello. Dogon ka faɗi wannan wanda aka mishi. Akwai wanda Ramadan da kanshi yayi wa Manu dawo shi ba sai ka kalla wannan damben.
Na ga kisan da Ramadan Manu.
Yawa, irin waɗannan damben su ba su daga cikin lissafin da kuke kuna ganin wannan ƙarami ne akan?
Gaskiya wayannan du ni wayannan du ba su damu ba. Wayannan ba su damu ba.
Yanzu a kaddara waɗannan yan damben ba su baka damu ba, akwai irin su Bahagon Autan Mamman, akwai irin su Bahagon Ramadan, wanda ana ganin cewa duk matasa ne masu irin ku, in suka tare kana ganin zaka ba su yaƙi?
Lahiya lau. Wanga lokaci ba wani ba, ko zabura ba shekau wanga lokaci.
Za ku yi?
Insha Allah.
Wani kira za ka gaya wa gurin maɗa cewa su shirya, ka shirya, kuma wani kira za ka yi wajen cewa su gane cewa su kwantar da hankalinka za ka share musu hawaye?
Eh to.
Wani ga su gurin maɗa na kallon ka yanzu, me za ka gaya musu wanda zai kwantar musu da hankali na su natsu cewa kana nan zuwa da kawo musu waɗannan 'yan wasa?
Insha Allah manyan mu su kwantar da hankalinsu ga wanga lokaci ba wani ba, in Allah ya da za mu sha rai musu hawayen su lahiya launa. A gani? Su kwantar da hankalinsu, duk abin da suke ji a ransu kawai lokaci na lokaci ba da jira. Amma in Allah ya yarda ga wanga lokacin, Allah ya yarda su kwantar da hankalinsu, ba wani waye ba wani shege can.
Duk wanda ya gagara ku kawai.
Duk wanda yake ganin shi shege na, a ba mu da shi kawai.
Ta mu dai wannan lahadin mu san da ta kaya ba za ta rincaɓe, duk wanda ta haɗa mu za mu kawo muku masu kallon mu. A madadin dogon VIO, suna Abubakar Adam Funtuwa, ku yi subscribing, ku yi sharing, ku yi commenting a waɗannan bidiyo da kuke kallo, kuma a duka tashoshin AA Funtuwa TV da ke Facebook, TikTok da kuma YouTube. Na baku lafiya, bisalam.